Ina tunanin mai gida zai shigo yau.
Malam, lafiya kuwa za ka shigo wa mutane gida ba sallama? Kuku da kai ka san shi ne?
Ki je kawai, za mu yi waya. Je ki, za mu yi waya.
Kenan sai ni waya.
A gaskiya ka ban mamaki, abokina. Kimanin shekara 6 kenan ina turo ma kuɗi. Na turo ma kuɗi kimanin naira miliyan 10 domin ka min gini, amma ka rasa abin da za ka saka min da shi sai wannan gidan da bai wuce a kira shi da kango ba. Kar ka manta, ina da 'yan uwa, ina da uwa, ina da uba, sannan ina da ƙanne. Amma yadda da take tsakanina da kai, na ɗauki kuɗin nan na baka amana. Na aminta da kai, za ka zo ka saka min da wannan gidan da bai wuce a kira shi da kango ba. Ka ban mamaki, ka ci amana, ka yaudare ni, ka cuce ni, kuma ka cuci rayuwarka. Kar ka manta, na tsallake yardaddun mutane da dangina, na tsallake abokan da muka taso tare da su domin yardar da na baka, amma ga shi ka zo ka saka min.
Salamu alaikum. Usman mai fenti ya cewa ba ya cikon kuɗin fentinsa.
Ka je ka ce yana zuwa. Waye kuma Usman mai fenti?
Su ne su wanda suka yi fentin gidan nan.
Da na yi tunanin haɗa ka da ma'aikata, sai na ga kuma baka amfana da kanka ba, ballantana ka amfani da wani. Amma yanzu ka je ka gama da Usman mai fenti, ni kuma na barka da Allah. Allah zai saka min. In dai cin amana ce. Tabbas na yadda duniya ba gaskiya, naka shi ke ba da kai. Amma ba komai, Allah na tare da mai gaskiya. Allah zai saka mu.